Mai yiwa ma garin ba a nan ya tsaya ba.
Assalamu alaikum. Yau za mu yi muku wani abu da zai burge ku.
Shi kenan sai suka kula da cewa garin bayan ya bar gidan kuma akwai alamar ya wuce.
Za mu kawo muku 103 element a cikin wasu mintuna da ba zai fi ɗaya zuwa biyu ba.
A shi kenan ya shiga gidan, da ya shiga gidan da sulken bai samu nutsuwa ba, sai ya ɗauko, sai ya tafi gidan wannan Bayahude din mai suna Zaid ibn Khubayb.
Bari mu fara. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, chlorine, neon, sodium, magnesium, aluminum, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, gallium, germanium, arsenic, tellurium, bromine, krypton, rubidium, strontium, yttrium, zirconium, niobium, molybdenum, technetium, rhodium, ruthenium, palladium, silver, cadmium, indium, tin, antimony, tellurium, iodine, xenon, cesium, barium, lanthanum, hafnium, tantalum, tungsten, rhenium, osmium, platinum, gold, mercury, thallium, lead, bismuth, polonium, astatine, radon, francium, radium, actinium, cerium, praseodymium, neodymium, promethium, samarium, europium, gadolinium, terbium, dysprosium, holmium, erbium, thulium, ytterbium, lutetium, thorium, protactinium, uranium, neptunium, plutonium, americium, curium, berkelium, californium, einsteinium, fermium, mendelevium, nobelium.
A riwayar farko malamai suka ce yana gida sai ba shi kaman ajiya. A riwaya ta biyu kuma baya nan, sai kai gidansa ya ɓoye. Ya samu access to gidan ya ɓoye. Shi kuma wanda yake mai gida ya dawo, an sa a ɗakinsa ƙarƙashin shimfiɗi ya ɓoye. Shi bai sani ba, da ya kammala abin da yake sai ya kulle ɗaki sai ya fita. Mafhum? Tayyib, bayan ya kulle ya fita sai aka tafi gidansa. To a lokacin Qur'ani ya bawa al-Yahudu zaɓi wanda suke rayuwa a garin Madina, irin Banu Qunaiqa, Banu Nadir, Banu Quraiza da sauransu. Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Waɗannan guda uku Qur'ani ya ba su zaɓi. Idan suna so a musu shari'a da Qur'ani su zaɓa. Idan ba su so su je inda suke buƙata a musu shari'a. Shi kuma wannan iya daga cikin Yahudawan da suka amince da a musu shari'a da Qur'ani, kamar yadda Qur'ani ya ba su zaɓi a ba da ke kawo aya.